Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da mukan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma da ni za ku kasance. Wannan rana ta Talata, wanda ya daidai da 22 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Ga mu mun sake lalubo Lagada, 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 ko mu ce alƙalin wasa, ko mu ce tsohon ɗan dambe, ko mu ce wanda ya guje wa duka, duka wannan sunayen kowanne kuka kirawo shi ba ku kuskure ba. Lagada, kafin mu ɗan shakata da wata waƙa a cikin minti ɗaya, zan ɗan baka lokaci, duk da cewa da kai ba baƙo ba ne a cikin wannan zaure, to zan ɗan baka lokaci kafin mu ga wa 'yan kallo abin da za mu tattauna da kai. Zan ɗan baka lokaci ka ɗan gabatar da kanka a wannan zaure namu.
To ka san dama na gaya ma kwanaki.
Sai ka ɗaga murya.
To jama'a, assalamu alaikum, ina kowa da kowa fatan alheri. Dama kwanaki na gaya ma akwai ma wanda a comment ya rubuto mun in na isa in gabatar da kaina da turanci.
A haba da Allah. A kwamin yi maka ya ce ka gabatar da kanka da turanci?
Kwamen ya Eh, ka san majority yan kallon namu wasu kawai zuwa suke su kalle mu su tafi.
Ya ma ɗauke ka jahili ke.
Kawai suna mana kallon majority duk
Wannan cin fuska ne ma ai. Ka gani ma muna da irin waɗannan masu su, wasu ma zagi suke yi. Lagada, sai ga wani ya zage ka, ba fa shi ya saka ba, ba shi ya koya maka ba, ba uwarsa ta saka ba, ba ita ta koya maka ba, ba ubansa ya saka ba, shi ya koya maka ba. Amma kawai wai sai kai baka ce masa dole sai ya kalli tashar ka ba.
Wallahi.
Akwai wani yana nan, wani dan yarinya, a email ɗinsa za ga wai Husaini ne ko Hassan ne, something like that dai. Dan yarinya kullun ne abu sai ya zage ni. Ni ban ce ka kai min gyara ba, amma zagin iyaye, duk wanda ga yana zagin wani bai san darajar nasa iyayen ba. Kai ba za ka yi komai ba, kai komai ba iya ba. To didan babu perfect, ba wanda zai ce shi duka perfect ne a komai nasa, nobody is perfect.
Gaskiya ne.
To amma a ce kai komai sai kai zagi, saboda kai dan yarinya da ba babanka ya samu ba, fa uwarka ta samu ba, amma wai kai kullun zagin mu za ka yi.
Zagi, eh. Sai haƙuri, ba ladabi.
Yana nan wani yana nan za ga wai Hassan ne ko Husaini ne, za ga shi aikinsa kawai zage mu. To daga kila irin su kai karo da su.
Dama ai na yi arangama Da irin su, sakamakon kasan kowa da makarantar da yi, kuma kowa akwai hannun wanda ya girma, ka gane?
Wani wa hannun yarinya ya girma.
Eh, akwai wanda yake cewa na isa in gabatar da kaina ma da turanci already. To yan kallon namu mun suna mana kallon kawai ba mu san me muke ba, jahilai ne mu.
Jahilai.
Ina ga ƙara gaya yan dambe tun ba yau ba, kowa ya tsaya ya buɗe idon shi ya san me yake yi. Wanda bai makaranta bai dage dinga yin lesi, sakamakon irin wasu kalmomi da zaka suna fitowa daga bakin wasu yan kallon. To sai dai haƙuri, rayuwar ce, kowa da yanayin inda ya tsare ta. Kasan an ce charity begin at home.
Wani bai samu tarbiyya daga gidansu.
Tarbiyya daga gida ake wannan. Wani kuma kawai halitta ce, ba shi da uwa ba shi da uba, kawai ganin shi a duniya kuma yi tsora a inda yake.
Wallahi tallahi.
To yi dai haƙuri, yanayin rayuwa. Kai da kake zagi a comment da kai da kake faɗan banzan magana ma dai oho, Allah yana jin ka. Kuma Aliyu, albishirin ka, ai kana kan gane da dole ma zaka sha zagi kala kala, sakamakon Allah ya ɗaga mutum baya samu
Ba zai bare rasa masu hasada ba.
ba zai Dole in ba a ma hasada abu ba a samu ci gaba. Kada ka manta na taɓa gaya ma a shekara 7 da ya wuce hajifa na an yi a gidan damben Kano. Na take dan ba hajifa na ake yi.
A ce ba a so, ba a so.
Saboda Femi yana busawa ake buge ni tun sarkin gida ma yana busawa za a buge ni, za a dinga cewa da Allah wannan dan ba zai kaza kaza. To ma ci ikon Allah abin da ya zo ya canja, sai gashi an zo ni ake kallo. Akwai murtanin da Musa mai roƙo ya taɓa mun, ka san ni muna faɗa abu ne kai tsaye kawai, in dai ka min laifi zan zo in gaya ma ka min laifi. Tam ɗin da nake wannan abubuwan da an buge ni ma, Musa mai roƙo zaka ji a speaker yana cewa wannan wace a ƙasa, wace ce wannan a ƙasa? Eh, to sai gashi kuma ita ɗin wancan ɗin ta girma.
Lagada, kan mu ja dogon surutu, na san kowa dai ya san waye muke tare da shi. Lagada ne muke tare da shi, kamar yadda na gaya muku da farko, ko ku ce masa alƙalin wasa, ko ku ce masa tsohon ɗan dambe, ko ku ce masa wanda dambe ta kora, ko kuma ku ce masa a'a wanda yake buga dambe har yanzu. Lagada, bara mu dan shakata da waƙar Ali Kanin Bello a wannan zaure na saƙon 15 ko zuwa minti 1.
Ya yi shiri, yaƙi sai da makami, kura kuwa kare da dole, na Bello ba gaba da gaba ba. Taho.
Son ki sai ta ɓaci na Bello. Gagari gaba kai aka tsoro, baka da tsoro. Wala yaro bai ja maka gaba ba. Ko dahe mani turo in yi jawabi. Sai na tuna da mai anguwa Safiyanu.
To Lagada, kafin Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, ya yi bayani, mu bara mu ɗora bayani daga inda ya tsaya. Wannan waƙar Labaran Ɗan Gwamba ce muka ɗan shakata da ita a wannan tattaunawa tamu da Lagada. Lagada, bara mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in domin masu kallo su ji wai ma akan me za mu tattauna. Na san ka san zafin hannu, ka san kuma yadda ake kaucewa duka, ka san jarumi, ka san wanda ba jarumi ba a harkar dambe. Wasu in suka kalle ka za su ce maka kai ba jarumi ba ne, wasu kuma suka kalle ka za su ce maka jarumi ne, wasu in suka kalle ka za su ce maka a'a, Lagada dan comedy ne a harkar dambe. To Lagada, na san kai ba jamushe ne. Daga nan yanzu ba za mu ce maka kana na ɓangare ba, tunda kana dan hura wasa. A lokacin da ka hau fage na hura wasa, kai ba dan kowa ba ne, kai dan wanda kai dan jarumi ne kawai.
Eh, gaskiya ne.
Lagada, bara mu ɗauko Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda. Ya kake kallon jarumtarsa a harkar dambe?
To dai na farko dai gabatarwa, my name is Ibrahim Musa Lagada. I'm from Kano State, Nasarawa Local Government, Kaura Goje Wood.
Dole da ka gabatar da kanka da turancin kenan. Dole sai kai wancan mutum raddi.
Eh, ina kowa da Eh, ina kowa da kowa fata alkhairi.
Me ma ce baka da turanci?
Na yi turancin gashi dai, in ma ban yi ba oho na yi maka. To dai abin da za mu farko akan Alasan da kace kana magana, ina jin cece kucen magana akan Alasan da Mai Takwasara. Sakamakon ba babba waya a hannuna, zai kamo in anshi wayar wasu in leƙa. To ai yanzu damban Alasan da Mai Takwasara, kar ka manta a baya ba a san damban kowa sai damban Mai Takwasara da Alƙanin Bello. Alƙanin Bello ba yana nan ba. To ai tun damban tana yi ana yi tana ana yi tana burge mutane, ta daina burge mutane ma. Har wata zumunta ta shiga ta banza ta ƙarya. To kuma Allah zai kawo wannan yaron sai kuma yake da nasara akan shi wancan. To amma fa albashirin ka ba a wannan gizo yake sakawa.
Na'am.
Ka san Mai Takwasara ba lokaci yake yi ba. Mai Takwasara yana tsaye an yi 'yan damba sama da 30 duk sun zo sun bushe. To Mai Takwasara ba lokaci yake ba. Zamani yake, zamani ya taba.
Da mun kasan shi sa Baba Dan Mu yake ce masa zamani.
To da gaske ne.
Zamanin ne.
Lissafin tsohon ya zo a daidai.
Lissafin Baba Dan Mu ya zo a daidai.
Lissafin Baba Dan Mu ya zo a daidai.
Zamani dan zamanin zamani Wato ya ci yara, ya ci ƙanana, ya ci sa'annin yara, ya ci mai gida, ya ci baran mai gida.
ba magana wai lokaci yake. Eh.
Haka ne?
Eh, haka ne. Kuma a nan again a tsayuwar da yake iya dambe. A yanzu haka ba duk wani yaro ba ne zai je ce mai ya. In ka cire Alasan ɗin waye?
Wato kamar Lagada, in na bi na fahimci maganar ka, kamar waƙa da ɗan yake cewa dogo ba sa'an yaro ba. Dogo kafi ƙarfin yaro. Hakan ne?
Da gaske ne har manyan ma.
To yanzu bara mu ɗauki maganar da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba ya yi, sarkin makaɗin dambe jihar Nasarawa kuma makaɗin mawaƙin dambe a tarayyar Najeriya wanda yake kowa san cewa shahararre ne. Kamar yadda ya ce Alhassan ba jarumi ba ne dan ya buge dogo Mai Takwasara. Hakan ne Lagada? Kai dai ka san zafin hannu.
A'a, duk wanda ya ci dogo Mai Takwasara ai za mu kira shi ga jarumi.
To
Jarumi ne mana a cikin yara sa'an nasa jarumi ne mana. In dai ba jarumi ba ne ba ai akwai kudawa. Kuma akwai men ɗin Alasan ɗin. Wani ya je ka Mai Takwasaran mana.
Na'am.
Har gobe fa Mai Takwasaran fa, Takwasaran ba tana nan fa. Ni fa na gaya maka fa ruwan dare ce ka shine ruwa. Kuma yaban gwani ya zama dole. Mai Takwasara ya kai ɗan dambe, kuma duk inda ake neman ɗan dambe Alasan ya kai ɗan dambe.
Lagada, idan ka duba maganar Labaran Ɗan Gwamba, wani in aka duba wani ɓangaren za a ce akwai ƙanshin gaskiya. In aka duba wani ɓangaren za a ce a'a, ya ɗan saki layi. To bara mu dubo inda yake da ƙanshin gaskiyar.
Idan ka duba kwanan nan, Dogo Mai Takwasara ya yi dambe da wani ana ce masa dogon
Shagon wa yake yan doron nan ko?
Dogon wani wanda buge shi kwanan Dogon wa ake ce masa wanda za ka ga ai shi wannan kwata-kwata ma ba za ka ga ba za ka kira shi wani gwani ba, kuma ba za ka kira shi wani ba za ka ce masa da wani jarumi wanda za a lissafa shi a cikin jarumai ba.
Na gane, na ga damben. Na ga damben, shagon Na gan Na san shi, baƙin sani ne mai. Tun suna zuwa dan gidan Alaji.
Yau abokin dan gidan Alhaji ne ma.
Abokin nan tare suke yawo da shi.
To aka ga ya buge Dogo Mai Takwasara. To kaga kenan in aka dawo baya sai ka ga maganan fa dan Gwamba nan tana kan hanya. Tunda har wancan zai buge shi, to kaga dan wannan ya buge shi ko wanda yake yana lokaci ba za ka kira shi jarumi ba.
Eh, gaskiya in ka kula shi ma yanzu ai wanda ya buge Mai Takwasiran a ƙarshe, yanzu in ka ce mai zuwa ƙara yi, cewa zai ƙara ko Mai Takwasar ma cewa Eh, Dogo na Rahamawa.
Yau Dogo na Rahamawa sunansa.
Eh, na san shi sosai, na san shi. To amma in ka duba yanayin damban shi da shi da Dogo Mai Takwasara, in ka kula Dogo ai ya saka wasa a damban.
Kake gani?
Na ma gani.
Damban sarauta ne, ba zai sa wasa.
Damban sarautar ai damban reni ma ya mai. In ka kula dafar da yake kai mai ta ai ya fi ƙarfin shi yake mai, amma shi yaron ya da yakinin cewa an fi ƙarfin shi, sai ya jefo hannu, sai kuma ki jefo ya same shi a nan. To shi kuma Dogo in zaka taba kan shi zai faɗi. To kuma sai kisan ya zo gabta kuma da na Alasan din.
Shi Dogon zaka taɓa kansa zai faɗi kamar ya?
Eh, shi Dogo wanda zaka taɓo shi aka ai shi kan ka same shi ne aiki ai. Saboda ai zallar damban aka In dai insha Allah ka taɓo sama zai faɗi, kamar Bagon Sanin Kurna dai da Ebola.
In dai kai Allah ya baka sa aka taɓo saman.
Shekarun baya ai Bagon Sanin Kurna idan suna damba da Ebola ai hannun shi baya zuwa jikin Ebola. Akwai lokacin da shagon ba da ya dambe, sai yake tambayar Ebola, yake cewa, "Ebola, ka tsoron lokacin da hannun wannan yaron zai faɗa kanka."
Zai iso ka.
Kuma akan gabar sai gashi an je an yi dambe, hannun ya kai ga Ebola ya sha wahala. To ai Dogo shi yasa ga so dubu Dogo baya juyawa. Eh, za ka dambe da Dogo kanshi a gaba yake. yana Kallon ka.
Yana kallon ka.
Za ga hannun yana dambe ya fa haka. To ni inda wanda yake dambe kai a haka baya juyawa, to kawai ya iya dambe. Sai kuma yaro ya jefo hannu ya same shi a daidai, kuma ka bar rubutun Ubangiji.
To wannan zamu ce jarumta ce ko kuma zuwan damba ne?
A'a, jarumta ce mutum da har ya kuɓe dambe da Mai Takwasara. Idan wani ne ai sa mai tsoro za a yi. Idan ɓangaren kudawa ne haka akwai barantana ma kudawan mu na Kano. Akwai wanda za su ce ma a karkai fa ka kula fa da kaza kaza, za su sa mai tsoro. To amma sai aka saka mai confidence, sai je shi fa ya san an ƙarfin shi fa. Kuma a zuciyar shi in ka ce zai buge Mai Takwasara zai ce maka a'a. Ya bawa Allah ne kawai ya zo ya buga, sai kuma Ubangiji duba shi ya bashi nasara ya zo ya buge wannan bawan Allah. Kaga za mu kiyaye da jarumi. Kuma a tarihi zai zo ya buge Mai Takwasara.
Duk da Mai Takwasaran dai duk da ce ko da ke Mai Takwasaran dai Mai Takwasaran ne.
Ya buge Mai Takwasara. Mai Takwasara Mai Takwasara.
Tunda dai ba za a canja masa suna ba, ba wani ne aka ɗauko aka sa masa suna Mai Takwasara.
Ba za a canja mai suna ba. Amma dan Mai Takwasara ba irin ta da bace ta yanzu. Lokaci jami'a yake yi. Lokaci yana jami'a yana jami'a. Da bai da abokan dan bai.
Wato dai ina fahimce ka maganar labaran ɗan Gwamba a cikin 100, wato kila za a iya cewa 60 ko 50 gaskiya ce. 50 kuma kila kuma.
To ka san shi tunanin manya da tunanin yara ba ɗaya ba ne ba. Hanyar shi daban da kwakwalwar da Allah ya bashi babba ne. Nazarin da ya akan dambe ban san wani ba. Ni ma kuma nazarin da abubuwan da na sani bai san wani ba. To za mu iya cewa maganar shi gaskiya ce, wasu kuma za su duba su ce ba gaskiya ba ce. Za ka sha ƙalubale da yawa. Eh, labaran ɗan Gwamba in yi magana akan abu, ya sha magana akan abu kuma zai faru a harkar dambe, sakamakon aiki shi ne shi yake cin abinci, shi ne yake komai da shi.
Kuma ya daɗe a harkar.
Kuma ya daɗe a cikin harkar, mu kuma ƴaƴan jikokin jikoki ne a cikin abu.
To amma yanzu kai Lagada, kai dai a ra'ayinka Alhassan jarumi ne da zai buge Mai Takwasara?
A'a, ni dai a nawa ra'ayin duk uban da ya buge Mai Takwasara jarumi ne ai. Tunda da yawa an ajiyar ƴan dambe 100 ya dambe da su, da yawa a kaso 100 kaso 50 ba za su yi ba, 50 za su yi.
Labaran
aka saka 50 ɗin nan zai buge mutum 40.
Labaran ɗan Gwamba ya bada hujjoji guda huɗu, guda uku.
Yawwa, in dai da hujjoji.
Ya ce abin da ya sace Alhassan ba jarumi ba ne, akwai Dogon Dogo yana jiransa a Gurmaɗa.
Confirm.
Akwai Bagon Zayani yana jiransa a Gurmaɗa.
Biyu.
Akwai Bahagon Mai Takwasara yana jiransa a Gurmaɗa.
Uku.
Me isa har yanzu bai isa gare su ya buge su ba, har sai in ya buge su ne in ji shi ba in ji ni ba?
A gane.
Ni a wajena jarumi ne. Ni fa a ra'ayina a wajena ni jarumi ne.
Amma kaga tunda ni ba buga damba nake, ban san damba ba, iyakaci ne in ɗauka an sa muku a duniya ku kalla.
Kyamara ka sani.
Ban san zafin hannu ba. Yawa, ni kyamara na sani da kuma in rubuta.
Rubutu.
In ni a wajena jarumi ne, amma Labaran ya ce ai bai zama jarumi ba har sai ya buge waɗannan mutum uku. Ta nan ne ma akwai wata kalma ta waƙa wacce ya aje ta a aljihunsa. Sai ranar da ya buge waɗannan ukun sannan zai ɗauko ta ya saka ta a fefi.
Na gane. Na gane me yake nufi. Lissafin da yake faruwa, in ka tuna 'yan damben baya da aka yi, idan babba ya taho gaba, ƙarya ne wani ya zo ya kama shi sai ya buge yaransa. Na gane inda Labaran ya dosa. Ma'anar shi, ai kafin ya buge Mai Takwasara kamata a ce ya kakkaɗe wa'innan yaran, ya zo ya kamba ga Mai Takwasara. To kada ka manta fa, duk fa sarkin da ya kafa da'ira ya ce shi ne sarki, sai kuma wani ya hauro daga wata uwa duniya ya zo kawai hauro ta katanga, security ma ba su gan shi ba, ya zo gaban fadawa ya ci mutuncin sarkin ku, har ya sumar da shi a gaban ku ya tafi, ba abin da kuka mai. Sai daga baya kuka bi shi kuka ce za ku rama. Ina ta kuka je kuka same shi ku rama fa, to ko da ku rama ba, cin mutuncin da ya muku a gida ya fi wanda kuka je kuka mai a gidan shi.
Haka ne, na fahimci Hausanka. Lagada, bara mu tsallaka wani batu. Bara mu je batun damben sarauta, shi za mu dan ba da minti 2 ne saboda lokaci na hararan mu. Wannan shirin dai shiri ne wanda zai dinga kawo baki ɗaya bayan ɗaya, bakude ne ko gurmaɗa ne ko Jamus, za mu dinga kawo baki wannan zaure domin tattauna, kowa ya dinga faɗar ra'ayinsa a cikin wannan harka ta wasan dambe. Bara mu je damben sarauta mu ɗan tattauna a minti 2, kan mu wuce minti 2 saboda lokaci na hararan mu. Damben sarautar jihar Kano ya ɗauki salo wannan karin. Za ka ga a lokaci guda ana cin manya. Damben sarauta dai farkon wanda ya fara ɗaukar sarauta a dambe shine Audun Tunga.
Audun Tunga mun Gani ba shine.
Ko? Sannan Ali Kanin Bello ya zo ya ɗauka, amma shi ba a yi naɗi ba.
Ba a naɗi ba.
Ba a yi naɗi ba.
Eh, za mu
Sai Garkuwan Cindo ya zo ya ɗauka.
Ɗauka.
Ya sake wata shekara ya sake koma, tun ana shekara ɗaya ma. Sai Dogon Kyallu ya zo ya ɗauka. Sai kuma Dogo Mai Takwasa ya zo ya ɗauka.
Zai ɗauka.
Sannan Ali Kanin Bello ya zo ya sake ɗauka.
Shi ma ya zo.
Yanzu Ali Kanin Bello ne dare takobi. Yanzu Takobi tana bazawara, inda a yanzu akwai jarumai ɓangaren Jamus, kaga akwai shi Ali Kanin Bellon a tsaye, akwai Autan Mamman a tsaye, akwai Ayi Kullun a tsaye, akwai Alhassan a tsaye, akwai Jiniyo Ramadan a tsaye.
Duka a gabana. Tsaye. Junior Ramadan na gidana kenan.
Yau wato kaga waɗannan ma kenan ɓangaren Jamus, ka san dai dukansu zaka kira su jarumai a wannan harka ta dambe.
Gidana ne wannan. Da Ayi Jarumai ne.
Lagada, na ga wannan kamar lokaci na hararan mu, za mu kulle wannan shiri, za mu iya ciya nan gaba idan lokaci ya ba mu dama za mu sake lalubo ka. Kalmar ka kulle mana a cikin minti 1 saboda na ga akwai wani abu da na gani a jikin kyamarar nan, ya kamata mu je mu duba shi kada ya haifar mana da matsala.
Ruwan da yake da su ta bayan.
Kulle mana a cikin minti 1.
To yanzu an ka kula da duba damben sarauta Kano, za ga yanzu ai yan damben duka gaba ɗaya majority ma ai babu yan damben da yawa a cikin.
Ka kulle mana saboda lokaci, saboda
damben sarauta. Yanzu damben sarauta da ake yi ciki, ai dai mu ce ba mu san waye sarki ba, sai wanda Ubangiji ya bawa.
Lokaci mai zuwa, Lagada, za mu zo mu tattauna akan wannan batu.
Babu time. Insha Allah lokaci mai zuwa za mu dawo. Gwani na ba lafiya, ba zan iya shirshi akan wannan damben sarauta ba. Gwanaye na biyu ne suka rage yanzu.
To masu kallo, lokaci na hararan mu kamar kullum, kamar yadda kuka sani dai, sunana Ali Muhammad, kuma za ku lalabe mu tashoshin mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma X Twitter kenan, domin samun irin wannan ƙayatattun shirye-shirye. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.